Wannan yaron nan ne ko?
No, Isa ya ba?
Eh, kai, waƙa ta yi daɗi.
Wallahi.
Ƙwarai kuwa.
So wannan haka yake, Isa ɗan mutan Ayagi kenan cikin waƙarsa ta Taɓa Ka Lashe, wanda kuma kai tsaye wannan shiri zai zo muku. Shiri ne na biyu a cikin shekara ta 2021, inda yau ma cikin yadda Allah ya sake dawo da mu tare da dukkanin family ɗin Taɓa
Kalashi.
To, wayan ce can alkawari.
Cikawa.
Yanzu ba.
Cikawa.
Eh, rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya.
Eh, wai aka ce wato kare aka ce ana biki.
A gidan sakare.
Ya ce
gani a ƙar.
Gani a kan.
To ga ganin nan. Kenan to mu masu wani
Tun da jiya aka basu.
Wallahi mayu ne fa.
Jiya aka maka basu.
Mayu ne.
Waka Izzar So? Ai da ko da ke da na ba
A ai ka gama da shi.
Wannan aman ne turo min ita.
Okay, ya ba
Kulawan nan kenan.
Saboda shi naci nake wa baya son rediyo, ni nake takura mar.
Okay, eh, haka ne ka taɓa gani.
Wallahi ni nake takura mar. Akwai waƙoƙinsa na Karima da waye. Shi baya ƙaunar rediyo, ban san me yasa wani ci ba. A harkar soundtrack ba kamar ka. Dan me ba za ka dinga tsaya kana fito da kanka ba? Wallahi na ji ofis Yau za nake sa flash.
Ai da na tura muku asalin Wannan ai mai baiti.
Jiya mun gabatar da wannan shiri da masu saurari, musamman wanda suke cikin group ɗin Taɓa Ka Lashe. Yau ma rana ce. Za ku turo da sako dukkanin wanda yake da tambaya, musamman akan abin da ya danganci shirin Izzar So, Bugun Zuciya, wace ce Igiyar So, Umar Hashim ko kuma Lawan Ahmad shi ya fito a cikin wannan. Inda ana maganar fim mai dogon zango, to in aka ce Lawan Ahmad kuma sai ya ce haza wasala ta masu ƙarfin masu rubuta wasiƙa. To kusan muna maraba da dukkanin sakonnin da za ku turo ta kafafun duk da kuke turowa. Ga Mali yana nan, Maryam tana nan, ina nan. Aku ya turo mana saƙonni a lambobin wayoyinmu, za kuma ku mu ba ku dama domin kiran waya. Kazalika dukkanin mai tambaya musamman ga Kamal S Alkali abin da ya danganci fim ɗinsa da ke kan kadaminsa na Sarkin Barayi, akwai babban albishir shi ma a shirye muke mu karɓi dukkanin sakonnin ku. Mu fara da Ibrahim Mali. Ibrahim Mali.
Zaradin Ja'uj, baka da aiki.
Eh, ga akawunta.
Masha Allah. A mallam, baka da zuwa cikin shirin Taɓa Ka Lashe a karo na farko. To ya aiki?
Ko ka ce Rahama ma a karo na farko.
Eh, haka gaskiya ne.
Shi ne zuwansa na farko.
Gaskiya ne, wannan shine zuwa na farko Rahama Radio.
To, a Malam Ahmad, wanda mutane suka fi sanin da akawunta. Ko ba haka ba? Me ya ja hankalinka ka ga ya kamata a ce ka fara shi wannan shiri na Izzar So?
To alhamdulillahi, abin da ya ja ra'ayina dama dai su tari ina da abin a raina, to amma Allah ne bai yi lokacin da za a yi shi ba sai wannan lokaci da Allah ya kawo. Kuma shi kamar director na Nura Mustapha Waye yakan ta damuna akan labarin cewa akwai fa wani labari ya kamata mu zo mu yi shi mu jarraba kaza kaza da sauransu. To a wancan lokacin saboda akwai matsaloli irin na rashin kasuwa da ta samu matsala da kuma gidajen TV da dai abubuwa da suka dan samu matsaloli a masana'antar. Shi sa ka san komai don riba ake yi. So kuma cikin ikon Allah da yake Allah ya riga ya rubuta al'amarin zuwa lokacin da aka fara wannan COVID-19 din. Ina jin na je Katsina na dawo, ko ina dawowa sai tare ni ce labarin nan fa ya kamata a na ce director ba ni labarin nan dai. Sai dan briefing ɗina labarin ya gaya mun inda labarin ke. Sai ce to ba matsala, a je a rubuta, Allah ba mu sa'a. Kuma dama su tari yau yawan fina-finan mu ba mu fiye saka ainihin tsantsan addinin mu a ciki ba da al'adar mu ba, sai dai rawa da waƙa da sauransu. Bayan wa'incan mutanen da suke kudu su sukan saka ya suna kan nuna ƙarfin yadda addinin su yake da sauran al'adun su da sauransu. So amma mu kuma gaskiya akwai rashin wannan da yawa ba a yi. Kuma da na ji yadda labarin yake sai na ce to gaskiya wannan labarin yana da ma'ana, kuma insha Allahu na tabbata idan aka yi shi kai tsaye zai je zai isar da sako ga al'umma.
Gaskiya ne.
Shi yasa sai na ce mutu director a rubuta shi kawai mu yi addu'a mu je mu fara, tunda komai dan nasara ake. Kuma cikin ikon Ubangiji sai Allah ya karɓi abin sa, don wannan aikin aikin Allah ne, ba aikin Lawan Ahmad ne, ba na Nura Mustapha Waye
Duk da ka zo wannan gaba ta maganar addini a cikin fina-finai, Ba ka ganin kamar misali mutane za su ga shi shirye-shiryen fim ɗin Hausa kamar wani abu ne na nishaɗi, ka kuma sai ka shigo da salo da za a shigo da addini ciki? Kana ganin wannan wata dama ce ka samu wadda za ka nuna wa al'umma cewar su ma 'yan fim ɗin Hausa ba za a basu a baya a wannan ɓangare ba kenan?
Allah yakan ɗaukaka mutum, yakan yi ɗan bal, yakan yi mawaƙi, yakan yi ɗan siyasa, yakan yi mai kuɗi, yakan yi har talakan ma, domin me? Domin ya taimaki addininsa da al'ummarsa. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin da ya sa na ce eh, lallai zan yi amfani da wannan dama domin me? Domin in taimaki addinina. Tunda Allah ya sa an san mu kuma ana kallon mu, to mu yi amfani da wannan dama domin mu ƙara ma addinin mu ƙarfi da al'adar mu, domin a ƙara sanin shi, kuma waɗanda suke cikin addinin da abubuwan da ba su sani ba su ma su ƙara sani. Wannan dalilin shi yasa na ce to lallai ya kamata mu yi wannan, kuma cikin ikon Ubangiji Allah ya karɓi abin, kuma da waɗanda ma ba su da addinin, don har waɗanda ba musulmi ba suna kallo. Don ko jiya da na shiga Shoprite nan, su arna ne ba sa sallah suka tare ni saboda suna kallon Izzar So. Muka dinga hotuna, su suka ce suna jin daɗi saboda ana min texts da yawa, wasu ba ma jin Hausa suke ba, ba Hausawa bane ba, ba 'yan ƙasar nan bane ba, amma saboda akwai subtitle, So suna kallo, suna fahimta kuma suna jin daɗi.
Subtitle.
More especially tunda ba musulmai bane ba, amma suna ganin yadda ake ƙoƙarin riƙe gaskiya da amana a ciki, so abin yana musu daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Kana ganin hakan kuma ya yi tasiri?
To shi Sosai kuwa, ya yi tasiri. To ai tunda abu ne wanda wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Waɗanda suka sani din akwai still akwai su ma abun da ba su sani ba suna ƙara sani, waɗanda kuma ba su sani ba za su sani a wannan lokacin. To shi sa kaga ko ai alhamdulillah abu ya yi tasiri.
Wannan haka yake.
Shekarar Lawan Ahmad nawa a cikin Kannywood?
To ina ga na kai 19 yanzu zuwa 20 a wannan masana'anta.
Wai?
Eh.
Kuma da wani fim ka fara?
Akwai fim da na fara, wani fim ne wanda Sadiq Mafiya ya yi directing, Izina. So ɗaya na fito a fim ɗin a matsayin makaho, mota ta buge ni, shikenan abin da na fito a yi ne kenan. Shine fim ɗina na farko da aka saka min a wannan fim ɗin da na fito kai.
Aka fara ɗora maka kenan.
Aka fara yi mun. Daga nan kuma sai na zo na yi wani fim Siraɗi, wanda ni da marigayi Ahmad S. Nuhu na fito ƙaninsa. To a nan ne aka fara canza min suna daga Lawan Ahmad na koma Bello, na fito suna na Bello a fim ɗin. To kin san duk fim ɗin da ya hit, in dai an kira ka da sunan fim ɗin, to insha Allah alhamdulillah, haka ne ko director?
Wannan
Haka ne.
Kada in je in yi ɓarin baki tun daga ga directoci a kusa da ni.
Gaskiya ne.
Duk fim ɗin da ka fito aka kira ka da sunan fim ɗin, to wannan fim ɗin ya hit.
Shi sunan shi zai
Gaskiya ne.
Yawwa, kamar Ali Nuhu da ya fito a cikin Wasila Jamilu, har yanzu kaga wasu Jamilu suke ce masa da sauransu.
Ƙwarai kam.
To duk wanda sunan fim ya bi shi, to lallai wannan fim ɗin ya hit. To a lokacin Bello na fito ƙanin Ahmed S. Na sha wahala a fim ɗin. To kuma daga baya aka zo sai na zo na yi Tarali a fim ɗin FKD na Ali Nuhu kenan, wanda Hafiz Bello ne shi ya yi directing. To daga nan kuma shikenan, a hankali a hankali dai har muka zo Aka zo matakin
aka zo matakin da ake. To shi wancan fim ɗin da ka fito na farko, me wanda ake zuwa unguwa ake cewa kun ganni can, kun ganni can, tunda ka ce sun ɗaya kai aka buge ka a mota.
Eh.
So ba mu ji sunansa ba ko murya?
Sunansa Izina.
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 Izina sunansa.
Ya faɗa.
Eh, Izina.
To masha Allah.
Eh.
Gaskiya ne.
To Mallam, yanzu yadda masana'antar Kannywood ta ɗauko, ka ga lokacin nan kana magana cewar ba a ciniki, kasuwar ta yi ƙasa da shauransu. To kana ganin shi wannan series da ake yi ake sakawa a gidajen talabijin da kuma ake sa shi a kafafen sadarwa na YouTube, kana ganin kamar ya canja akalar ita masana'antar? Da za ka ga watakila an fara darewa ma, yanzu kuma za ka ga kamar ana mata shigan sojan badakare, kaga ana shigowa afuwajan afuwajan ko kaga ta can ta can.
Wato Masana'antar ta kamar ta kwanta dama.
Masana'antar Yawwa.
Su kansu masu kallon naku sai su ga kamar ai da Hausa fim ya fi karbuwa, amma yanzu Hausa fim bai fi karɓu ba. To duk me ya kawo ya ja wannan matsaloli?
To, a gaskiya da actor da director da producer dole komi iko ne na Ubangiji. Amma ni ko daɗin ban yarda cewa masana'antar fim ta kwanta ba, saboda me? Ko misali show aka gayyace ka, ko wani biki aka gayyace ka, ko wani taro aka gayyace ka, lalle za ka san cewa yes, eh, kai ɗin nan dai kai ne, kuma ana kallon ka, kuma duk abin da kai mutane za su gani. Saboda ko campaign duk da aka yi, duk da jarumai aka yi lokacin, kuma ba wani abu aka yi ba.
Kuma biyan su aka yi, aka je aka yi. So abinda nake so mutane su gane anan shine ita masana'antar fim a kullum abin sabon sabo yake ƙara zama. Kaga yanzu kamar in ka kalli Indian films da American films, za ka samu cewa sinima suka dogara da shi, ba da CD ba, ba kuma da cassette ba, ba kuma da gidajen TV ba. Idan suka yi fim suka kai shi sinima, iya a sinima kaɗai za su mai da kuɗin su, su ruɓanya, su ƙara ruɓanyawa, su ƙara ruɓanyawa. To matsalar saboda mu rashin ba a kawo irin waɗannan abubuwan da wuri-wuri ba, shi sa har muke ganin cewa kamar masana'antar ta yi can ko ta yi tangal-tangal, ta yi wannan. To cikin ikon Ubangiji kuma sai Allah ya bullo da wannan. Dan dai ni yanzu tunda a kan shi nake yanzu, zan ce mun ya mafi siniman ni gaskiya a wurina, tunda ni na san abin da nake benefiting, ni na san kuma abin da nake sa, kuma ni san abin da nake gani. Shi yasa ma nake ƙara kiran su abokanai na yan masana'antar fim, daga director, producer, in dai duk wanda aka san shi ko sunanka aka sani, in dai ka rubuta sunanka a jikin wannan platform ɗin, ka rubuta ka ce misali ba director wani kamar S Alkali TV, to akwai mabiyansa, yana da masoyansa a matsayin shi na director. In ka ce Ali Nuhu TV, yana da mabiyansa, Adam A Zango TV, Sadiq Sani Sadiq TV, Lawan Ahmad TV da sauransu. In dai kai wannan, ni ina da yaƙinin insha Allahu za a bi tashar, kuma duk abin da ka sa kuma za a kalla, kuma za ka samu alheri. To kaga wannan wani sabon abu ne wanda Ubangiji ya kawo mana, saboda kullum ni ina faɗa masana'antar fim ba ta mutuwa, sai dai dama yau gare ka ne, gobe ga yau da lafiya, gobe babu. Yawa kamar jikin mutum, yau ya taɓa ka baka da lafiya, wata ran kuma za ka warware.
Kuma dama Allah baya toshe ma hanci ya toshe ma baki.
Yawwa, to nan ya toshe, to insha Allah nan zai buɗe. In nan ya toshe, nan zai buɗe. To yanzu wannan dama ce ta gaba ɗaya duk wanda ke cikin Kano, dan ni ina faɗa individually, duk wanda na haɗu da shi ina faɗa masa, saboda me? Yau idan ɗan masana'antar fim ya ci gaba, Lawan Ahmad ya ci gaba. Idan director Kamar S Alƙali ya ci gaba, ko kuma yana cikin wata matsala, automatically yana cikin matsala, saboda yan uwansa ba a san su ba, ni aka sani da shi, saboda muna aiki tare da shi. Wani ɗan uwan nasa ma ba a sani. Lokacin da Ahmad S Nuhu ya rasu, ba a kira ɗan uwansa ko ɗaya ba, mu aka ringa kira. Bayan yan uwansa suna nan wanda suke jini ɗaya da shi, ka gane? To duk wani abu da ya samu ɗan masana'antar fim, ɗan masana'antar fim za a fara kira. To ka ko idan jin daɗi ya zo, to ka nemo su, ka nuna musu cewa gashi gashi a yi, da daɗi babu daɗi a yi, don mu za a ci nasara. To shi yasa nake nuna wa duk abokanai na 'yan masana'antar fim, lalle wannan harka ta YouTube ɗin a zo a yi ƙoƙari a yi ta a hankali, a hankali, a hankali. Insha Allah akwai benefits ko da zuwa nan gaba.
Mu ɗan koma baya kaɗan cikin shi wannan shiri naka na Izzar So. A wane irin mataki ka bi wajen yin casting? Jama'a suna so su dinga jin casting ɗin, ko ba haka ba? Casting ne kana zaɓo 'yan wasan da za su taka rawa a cikin fim ɗin da kake. Kai wane mataki ka bi don ka ga ka fito da waɗannan mutane da suke taka rawa a cikin
To da farko dai gaskiya shi series, ka san yadda yake ga director nan, series akwai wahala, ko ba kawai director yana da matuƙar wahala sosai, ba kamar irin feature film ba ne wanda za ka yi na awa 1, awa 2 an gama. To idan an lura za a ga duk sababbin 'yan wasa na suka a ciki, ba kuma komai yasa ba, dalilin da saboda manyan jarumanmu ko kuma actors ɗinmu akwai activities, akwai sun zama very busy, yawa harkoki akan da sauransu. Shi kuma series yana son wanda yake da lokaci ne, ko ba gaskiya ba? In dai har ni misali Lawan Ahmad ina da lokaci, to ya kamata ina jarumi kuma ina da lokaci, to duk wanda saka ya kamata a ce yana da lokacin da in na kira shi lokacin muka sa rana zai zo, kada ya ba mu matsala. To shi sa sai muka saka wa'innan sababbin fuskokin, kuma cikin ikon Ubangiji ni lokacin da na je na fara, kawai cewa ne to mun gaji da zama, saboda lokacin ina jin kafin a fara lockdown ne, an fara corona ɗin nan, sai na ga to ba wani abin da ake yi. Sai na ce masu to dama already muna da kayan aiki already gaskiya dama. Sai na ce ma Nura, na ce to in ba matsala, kafin a rufe gari kenan, mu je mu fara wannan aikin mana. Shine sai muka fita muka je muka fara da haka dai a hankali a hankali dai muna yi, muna yi, muna yi, muna yin tallafi, muna sakawa. Tashan ma lokacin nawa ne? Subscriber 260 da wani abu ne ina jin. Amma a satin da muka trailer muka saka, 1000 suke so dama. In ka cika subscriber 1000, kaga a satin da muka saka trailer, a satin ya cika 1000. The following week da muka dawo muka ɗora episode 1 ya cika, muka tura tashar review suka karɓa. Shikenan, to sai muka zira ma sarauta Allah ido, saboda ni a lokacin ba ma san ya YouTube ne ke ba. Na ce mu dai yi Don ko banza misali, tunda ni jarumi ne, akalla kariya ta ma misali wani abu ne.
Haka ne.
Sai muka tafi kuma cikin ikon Ubangiji sai aka ta magana fim ɗin har lokacin cikin azumi, dan gab da azumi ne na aka fara. Yau wata 8 kenan, 9 kenan ina jin da.
Ba a ma shekara ba.
Eh, ba a shekara ba.
Haka ne.
Wallahi.
To, masha Allah.
Kuma cikin ikon Ubangiji Allah ya karɓi abinsa.
Jini ya kamata mu ɗan sha.
So masu saurare, shirin Taɓa Ka Lashe ke zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma, mita 97.3 a zango na FM, inda shirin namu ya karɓi bakuncin Lawan Ahmad Umar Hashim, akawunta a cikin fim ɗin Izzar So, wanda kuma muna tare da shahararren daraktan nan Kamal S Alkali. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Tambaya ɗaya zuwa biyu za mu ƙara yi musamman ga shi, sai mu je ɓangaren Kamal, shi ma mu ji albishir ɗinsa, kana kuma buɗe layi musamman ga dukkanin masu turo da saƙonni. Na ga saƙonni sun yi a cikin gurin. Su turo mana voice. To da fatan masu saurare suna jin daɗin kasancewa da mu cikin shirin Taɓa Ka Lashe, shiri ɗaya tilo da yake ƙoƙarin nishaɗantar da ku, musamman gurin sada ku da jarumai yadda suke shura, suke ba da gudunmawa musamman a masana'antar shirin fina-finan Hausa, na ganin an ɗauki matsalolin al'umma an yi an mai da su musamman ta siga ta wasan kwaikwayo, ta yadda al'umma za su faɗaka su amfana. Bayan da za a yi a ce ba ma ba da gudunmawa musamman kan abin da ya danganci fina-finan mu na Hausa, domin kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ka inganta naka, ka ba naka gudunmawa, ka ba naka ƙwarin gwiwa, ya fi a ce ka je waje kana ba da taka gudunmuwar inda kuma ba za a san ma kana yi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ga ya zama mu dole musamman cikin wannan shiri na Taɓa Ka Lashe mu dinga zaluko muku shahararru waɗanda suka ba da gudunmawa, tun daga kan mai ɗauka, mai ba da umarni, mai shiryawa, mai ɗaukan hoto, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki A masana'antar shirin fina-finan Hausa.
Ruwa da tsaki.
Wannan shiri nasa ne, kuma ƙofa buɗe take musamman na ganin cewa an samu kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, musamman da ku kanku masu saurare da kuma masu kallo. A Lawan, mu dawo gare ka, tambaya ɗaya zan yi sai mu tafi gurin Kamal S Alƙali, sai kuma ba da dama. A cikin shirin Izzar So, duk wanda ya kalli Izzar So, shiri ne wanda yake an yi ƙoƙari 100%, ba don komai ba saboda kusan shiri ne zan iya cewa kamar ya zama hatsin bara. Menene hatsin bara? An taɓa fannoni daban-daban. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce 100% ba kasafai abu yake zama 100% ba.
Gaskiya.
Amma abin da ya sa saboda an ɗauko wata gaba wadda ba a taɓa ɗauko irin ta ba.
Ba, gaskiya.
Shine abubuwa mutanen da ba sa kallon fim sanadiyar Izzar So sun kalla, saboda an zo an ɗauko wani abu na askar, an nuna tasirin addu'a, an nuna tasirin gaskiya, an nuna tasirin duk wani baƙin ciki da kake ciki, ka tuna koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi wannan abin, kullum rayuwarka gaba take.
Sosai.
Ita kanta Hajiya Nafisa tana faɗa, me isa duk tarkon da muka ɗana maka sai ka shallake.
Ƙwarai.
Musamman hadisai da ake amfani da su a cikin fim ɗin, me ya ba ku ƙwarin gwiwar cewa ku ɗauko wannan fage na abin da ya danganci addini ku sanya su a cikin shirin, wanda kuma har shirin ya samu ɗaukakar da ya samu a yanzu?
To ai na gaya maka tun a baya, mu ana kallon mu. Mu duk abin da ake yi muna kallon mu. Na gaya maka lokacin da aka yi kamfen ɗin su Buhari, su Ganduje, duk wasu mutanen APC da mu aka yi. Mun je mun karɓi microphone, mun yi magana, mun ce ku zaɓi wane. Ka gane? To ya mun tallata ɗan siyasa ma ba za mu tallata addinin mu ba? Ɗan siyasa ma mun tallata, an kalla misali an yi. To ya addinin mu kuma, wanda da shi muka dogara, shi aka turo annabin mu ya kawo mana. Ka gane? Mu yi amfani da shi, shine zai zama mana guziri zuwa lahira. To kaga ba mu da wani abu da an zo an ce last bus stop kenan. An zo ƙarshen zance kenan ai.
Boda.
Mu tallata addinin. To tunda kuma muna yin haka, shi sa na ce maka ana yin ɗan bal, ana yin ɗan, kowa zai iya neman lahirarsa da duk abin da yake, kowace irin sana'a kake zaka iya neman lahirar ka. To ganin cewa kallon da ake mana, ana kallon duk abin da muka aika sako za ka karɓa, shi sa muka yi tunanin mu aika sako a diramance da waɗannan hadisai da ayoyi na Alkur'ani da faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya isa cikin zukatan mutane su san cewa addinin nasu ma ga yanda yake. Ana zuwa islamiyya, ana zuwa wa'azi, ana yin duk abubuwa. To amma yanda ake kallon ɗan dirama, mutum ya ɓata lokaci ya kalli ɗan dirama, kaga kenan muna da damar da za mu kawo wasu abubuwa waɗanda ko da sababbi ne a karɓa. Ballantana shi addinin mu ba sabo ba ne ba, sai dai tunatarwa, sai dai faɗakarwa. Addinin ba sabo ba ne. Kuma a hakan Akwai abubuwa da dama kamar da na gaya maka wanda mutane a cikin addini suke amma ba su san su ba. Ɗan ƙaramin ƙananan abubuwa duk ba su sani ba. To amma dalilin wannan ɗin kaga duk kowa ya sani, ana bugowa, ana gaya, ana koyar mu. Wallahi akwai wanda ya kira ni ya ce mun shi ma'aikaci ne na kamfani, amma ya yi kuɗi da yawa, amma dalilin Izzar So ya ce wallahi sai ya mai duk abin da ya ci sai ya mai da shi a kamfanin. Akwai yaron da ya shekararsa 4 rabansa da iyayensa, ba sa tare, ya basu kawai, ya basu. Amma dalilin Izzar So, saboda akwai inda Nana ta yi wata faɗa, za ta bar, za ta gudu, za ta bar gida, ta yi mata faɗa, ta jawo mata aya, ta koma.
Ta cire ɗan kwalin.
Yaron wannan ayar, wannan scene ɗin ya kalla, ya ce yana zaune a Jigawa, iyayensa suna Port Harcourt. Ya taho daga Jigawa, ya ce ba zai wuce Port Harcourt ba, zai je gurin neman iyayensa, amma ba zai wuce Port Harcourt ba. Kwanansa 2 a Kano yana neman inda zai gani, ya mun godiya akan abin da ne kafin ya wuce. A ƙofar gidan, a masallacin ƙofar gidana ya kwana. Da safe ake gaya min cewa gashi nan, ya zo ya mun bayani, ya ce wallahi shekararsa 4 rabansa da iyayensa, babu su, babu shi, bai ma san ya suke ba. Amma dalilin kallon Izzar So ya ji ya je ya nemi iyayensa, ya ba su haƙuri, ya zauna da su, ko ma me za su yi, in ƙasa za su bashi ma su bashi. Ya ce amma ba zai tafi ba sai ya zo ya mun godiya. Ya zo ya mun godiya, ya tafi tasha, ya je hau mota ya tafi. Akwai yarinya wadda zaman daduro ma suke da samarinta, amma ganin Izzar So na wannan episode ɗin, ta ga cewa ba za ta iya zama ba, za ta je ta nemi iyayenta ta bata haƙuri. Irin wayannan abubuwan da dama mutane suna kallo, wasu za su kira mu su ce an taɓo musu irin rayuwa da wadda take damun su, wasu za su je a ƙasashen ma za su ce ai irin halin da suke ciki kenan ake nuna a wani kamfani, ko kuma suna aiki a ƙarƙashin kamfanin wani da sauransu, amma masu kamfanin suna musu kaza da sauransu. To da irin waɗannan, to kaga abu ya yi tasiri kenan. To shi sa muka riƙe sosai, muka ce za mu riƙe kuma za mu ci gaba da yi insha Allah, domin saƙon yana kaiwa ga al'umma.
Ga al'umma.
To wannan kenan.
To wannan kusan kamar nasara ɗaya muka kalla, ban sani ba ko wani ƙalubale da shi kansa wannan shirin ya fuskanta ga al'umma ko ku ga ku wanda kuke gabatar da shirin tun daga fara wasu zuwa yanzu.
Gaskiya so far dai ƙalubalen da muka fi fuskanta shine na rashin suna mana yawan complain na Time ɗin.
lokaci. Lokaci.
Time ɗin. So shi kuma aiki ne wanda in mutum bai kake ba ka sani ba. Na faɗa na ce series film yana da wahala. Kuma ɗaukar da muke masa ba wai ɗaukar sharp irin ƙwaya ƙwaya ba ne. Yanda za ka ɗauki standard film, haka muke zuwa mana ɗaukar shi. Duk da YouTube za mu saka. Ka gane? Sosai yanda za a je a ɗauki fim, haka ake zuwa ana ɗaukar sa, a ɓata lokaci a da wata ma in muka je bai fi mu scene ɗaya, scene biyu ba mu tashi saboda yanayin yanda aikin yake. Saboda ma su mu inganta shi, tunda abu ne hawan da muka saka addini a ciki, dole mu zauna mu ga mun inganta shi kuma mun alkinta shi da kyau, yanda idan mutane suka kalla za su fuskanci me muke nufi kai tsaye, babu wani.
To ina ganin masu saurare, za mu ɗan taƙaita tambayar mu gare shi.
Saboda lokaci, eh mana.
Gaɓoɓin da bamu tambaya ba, kuna da damar da za ku tambaya, musamman idan mun buɗe layukan wayar mu da wanda za su turo saƙo a cikin group ɗin na Taɓa Ka Lashe. Kamal S Alƙali, ana maganar jerin gwanon daraktoci da suka ba da shirya fina-finai, musamman a masana'antar shirya fina-finan Hausa, dole za a yi magana ka a ciki, kasancewar an ba da gudunmawa tun a baya kuma yanzu gashi ana kan ci gaba da ba da gudunmawa. Akwai sabon fim ɗinka da ya fita na Sarkin Ɓarayi, an nuna shi, wanda yake bayan an nuna shi sai ya kasance kuma shi wannan shiri ya ƙara samun wani tagomashi. Duk da yake ba a bakina za a ji ba, a bakin ka za a ji. Me yasa kuka yi tunanin wancan bayan nuna shi, wane tagomashi ko katari aka samu na nuna shin har ya bayu ga wannan sabon albishir da kake ƙoƙarin sanar da masu saurare?
To jama'a, assalamu alaikum karo na biyu. Babban dalili kusan in ce zan ɗan koma baya in ƙarin bayani akan Izzar So, kamar tambayar da Mali Dalai ta me yasa aka ɗora shi akan maganar gaskiya. To ita gaskiya, kalmar gaskiya, Ubangiji ya faɗe ta da yawa cikin Alƙur'ani, kuma ya ba da misalai da yawa na mutane na baya waɗanda suka ci amana kuma suka koma baya, wanda ko musulmi ko wanda yake ba musulmi ba, idan ya riƙe gaskiya zai ga sakamakonta, haka kuma idan ya riƙe ƙarya ma ya ci amana shi ma zai ga sakamakonta. Wanda shine ma da yawa daga cikin malamai na duniya suke ganin dalilin komawar musulmi baya a wannan yanayin ya samu alaƙa da ba dole kai musulmi ne zaka tsaya kai ne a gaba ba, a'a, sai ka bi dokokin rayuwa wanda ba musulmin ba ma in ya bi zai samu ci gaba. Wannan shine tasirin gaskiya, kuma na yaba da yadda aka ɗauki wannan salo na Izzar So. Abu na biyu, sai yadda yanayin duniya ta canja, ake komawa kan intanet.
Na ji daɗi matuƙa da har mutane suke kaga download da yawa, kaga viewers ɗin Izzar So ɗin da misalin abubuwan da muka gani wanda zan zo kansu. Na ji daɗi matuƙa. Kamar misali yadda aka takaita, aka sassauta yadda wannan NIN ɗin wadda za a yi alaƙar katin ɗan ƙasar ka da SIM card. Jiya na gwada, na ga sauƙin abin, kuma na san mutane za su karɓe shi. Ana yawan cewa a arewacin Najeriya ba mu rungumi intanet ba, amma fim ɗin Izzar So da ragowar fina-finan mu ya nuna an runguma, tunda ana kalla matuƙa da yawa. Wanda wannan shi ma na san mutane ina yi musu ƙaimi ne, ina ba su shawara, duk da ba fagen mu ba ne, su koma ba wahala wannan alakanta katin ɗan ƙasa da lambobin wayar ku domin ka a rufe. A tambayar da kai mun Ja'oji shine wani albishir na zo akan Sarkin Barayi. Sarkin Barayi ya samu gagarumar nasara a Film House Cinema wadda take kwalli ɗaya kamar ido. Ko da ke ido ma guda biyu ne. To ita guda ɗaya ce muke da ita, wadda na san wannan abubuwa da yawa shi Lawal Ahmad suka gani, suka ga bara ma su tafi duniya gaba ɗaya kan YouTube. Wanda tun ba a ganin abin yana wannan, kuma yanzu ya zo ya zama shine abu mafita da yawa.
Har an fara gani.
So da muka karɓo wasu, sai saƙonni da yawa daga garuruwa suka ringa zuwan mana cewar su yaushe za a yi a ganin su. Muka bincika sai mu ga ba sinima, in ma da sinima sai mu ga ta dace. Ta da wadda za a iya tiket ma da baka san an sai da shi ba, ko kuma rashin wuta, ko rashin sauti, ko hoto mai kyau, ba kamar na nan ba, ko a hauro a ringa ka. So wannan dalilin ne yasa muka ga to bari kawai mai kundin bala, duk da kuɗin da fim ɗin ya ci, tunda har ana ɗaukan kyamara a aiki standard kamar yadda Lawal Ahmad ya faɗa, to me mu ma da mun sadaukar wa masoya sun kalla. Shi ma fim ɗin Sarkin Barayi cin amana ne da kuma barkwanci wajen ramuwar yadda shi ya ga ba zai jure ba, an ci amanar tasa, shi misali Sadiq Sani Sadiq. Don haka muka sadaukar da shi, muka ɗora shi akan YouTube, wanda jiya da daddare episode na farko ya fita, wanda kuma ranar Juma'a ƙarfe 9 zai ringa fita da sati. Wannan shine dalili, domin mutane duniya ta dunkule, a samu a ringa kalla a guri ɗaya. Wannan shine.
Haka ne man kamar wato tambayar da na so ma yanzu akan shi wannan fim naka na Sarkin Barayi, a kusan zaka ga idan mutum ya ɗauki kuɗin ya yi fim, ya yi irin wannan fim wanda ake kira standard, zaka ga ya kai shi ita sinima an je an nuna shi, amma sai ka ga ya ɗauki tsawon lokaci, watakila ma ba a gan shi a gari ba. Don muna gani shi wannan, me ya ja hankalinka kaga ka sake shi a wannan kafa?
Abin da ya ja hankali na shine lokacin da aka shiga dokar lockdown, aka kulle gari. A lokacin akwai kamfani babba na America, Netflix, wanda suke yada fina-finansu ta intanet, wanda duk tsada fim za su siye shi domin sun dogara da masu subscribing ɗin channel ɗinsu. So lokacin sun samu kuɗin da duniya tana kuka, su kuma sun samu kuɗin da Suna dariya.
su kuma suna dariya.
Kusan su kaɗai ne. Sai muka biyo ga takwarar su, Lawal Ahmad ya gwada, tunda ana kulle ne, ana guje-guje, aka samu wannan ƙofar. So kaga kenan kamar yadda ya faɗa, babu wani lokaci da Allah bai baya kawo wa mutum mafita. Kuma lokacin da wani yake kuka, lokacin wani yake Eh, akwai aboki na AS mai kwai, yace babban matsala shine ka zaci ana yi da kai, baka san ba a yi da kai.
Wani yake dariya.
So ka shiga ka rungumi zamani. So wannan shine dalili, kuma dalilin da ya sa muka runguma din shine dan dai a faɗaɗa kowa ya kalla. Jiya wanda suka kalla na daddare jiya Sarkin Barayi sun na ji daɗin saƙonni daga ƙasashe wanda aka kalla ake ganin da yanzu ba zai zo ba. To duk da budget ɗin Ya fita jiya da daddare guda ɗaya, wato episode 1.
Wato ka ce har ma ya fita kenan.
Gutsura shi aka yi saboda dama ya yi tsayin da ya mafi ƙarfin sinima. Mun cire sun wajen bakwai, wanda sun bakwai kuwa wani yana minti 15, wani minti 20. So a script ɗin kuma akwai guraren da ya kamata satar wadda za ta burge ta ba da dariya, ita ma aka rarrage ba a yi ba. So sai muka ɗauko muka yi su don mu nishaɗantar da masu kallon mu. Wannan shine.
To, masha Allah. A addini ya kamata
Mu koma ga masu sauraro saboda ga taxis nan.
Mu koma ga masu saurare. Ni ma na gani a mu fara da
Wannan group ɗin Taɓa
To lambar dai da za a same mu ita ce 08174857777, 'yan uwa maza. 08174857777, sai 'yan uwa mata.
07044909044, 'yan uwa mata. 07044909044.
To a rijali qawwamuna 'alan nisa'i, sai mu fara ga 'yan uwa maza.
Wato yana so ya kashe min.
Me a taƙaice kowa ya tambaya guda ɗaya da Allah saboda lokaci.
Eh, a taƙaice kuma kamar yadda dokar shirin take, idan ka kirawo ba za ka faɗi sunanka ba sai fara
Dama da ka faɗi sunanka gaskiya za mu kasa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A kashe waya.
Na'am. Ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
Yawa.
Yawwa, da fatan kun tashi lafiya.
Da mun fi so a je kai tsaye.
Kai tsaye, saboda yanayi na lokaci.
Yawwa, to ni tambaya ta ga babban bako. Eh, Lawan Ahmed zan yi wa tambaya.
To.
Yawwa, me yasa idan wannan fim ɗin sai kusa ƙarewa? Eh to, wannan taken lambar da yake fitowa, shi wannan daraktan da ake nunowa, shin shi yake yin fim ɗin ko kuma ba shi yake yin fim ɗin ba, ko kuma shi yake ɗaukar nauyin fim ɗin? Saboda duk ƙarshen fim ɗinsa sai in ga an nuno wannan mutumin. Shi ne tambayar da nake yi wa babban bako.
To, muna godiya.
Larabi Abban Mashahud daga nan bayan gidan Rodi.
To.
Wannan shine daraktan fim ɗin, shi yake tsara labari kuma shi yake ba da umarni. Ni kuma ni nake shiryawa. Shi ne daraktan ɗin, idan bai da alaƙa da fim ɗin ai ba abin da zai kawo shi cikin fim. So saboda haka shi ne daraktan fim ɗin, shi ke ba tsara labari kuma shi ke ba da umarni. Shi sa ga a ƙarshe ana saka hotonsa.
To. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, kai tsaye.
Inda tambaya nake so na yi wa babban bako.
To, yana jinki. Ya salam, layinta ya katse. Eh, bari mu fara ɗauka. Hello, salamu. To.
To, layukan namu ne.
Layin 'yan uwa mata, eh, ko za ka
A mu duba group, na ga akwai saƙonni a group.
To, bari dai mu ɗauki wannan layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki.
Barka dai, kai tsaye ki je ga tambaya.
To, ina yi wa babban bakon fatan alkhairi, kuma gaskiya cikin nan yana nishaɗantar da mu sosai. Muna fatan Allah ya ƙara mai basira. Ubangiji Allah.
Amin, amin.
Amin ya rabbi.
To, muna godiya. Suna na Asiya Haruna daga Badawa.
To Asiya, muna godiya. To.
To, saƙonmu na cikin group ɗin Taɓa Ka Lashe, saƙon farko yake cewa salam Ja'oji Ibrahim Male da Maryam, ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Tambaya ta gare su, Jarumi Lawan Ahmad, wannan ƙarshen gurin da Aisha da PA suka zo suka gaya maka magana, darakta yana hana ka mai da martani, ya kaji a zuciyarka? Kamal S Alƙali, kana aikin wani series naka yanzu da zai fito? Saƙo ne daga Hamisu Bala Tsamawa B Hamis.
To, tambaya ta akan Aisha da PA da suka zo suna mun wannan, akwai abin da idan mutum yana yi ma ba za ka kula shi ba. A rayuwa ma ta gaske, misali in a zo aka ce wannan mutum, ai duk mutumin da ka gani dole yana da asali, yana da iyaye, yana da ba kawai dai yana da asali. So wannan abin da suka zo suna yi, an nuna cewa idan kare ya maka haushi ka juya kai masa haushi kai ma, to kai ma ka zama karantu. Amma in ba kula shi ba fa, haka zai gama surutun sai ya kama gaban sa ya tafi. So abin da muka nuna kenan a wurin, saboda ba ta ma buƙatar wata amsa da sauransu.
Sai mai tambayar wannan da ya ce zan yi series ne.
Wani series ne?
Ai, akwai wannan da Sarkin Barayi ya riga ya yi faɗi, kuma yanzu harkar talla tana da wahala, ka tallata a san shi, ka fara saki, kuma a ina ma wurin yana da dama ka yi talla. So Sarkin Barayi faɗin da ya yi da kuma karɓuwar da ya a sinima ya sa muka fara sakinsa a mazaunin series, wanda yanzu feji ya fi guda 1000 wanda za mu ci gaba da ɗauka, wanda mun san burge ku yayi, shi sa za mu ci gaba da ɗaukansa muka mai da shi series. Sai kuma series ɗin Zinaru wanda ba yanzu zai zo ba sai shekara ta araba. Wannan shi ne.
To, wannan yake cewa assalamu Male da Anti Maryam, sunana Abba Abdullahi Manya Tudun Wadar Ɗan Kade. Ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, wani sin ne ya fi ba wa Umar Hashim Mai Gaskiya wahala? Daga Abba Abdullahi Manya.
Ya faɗi sunansa sau biyu, kamata ya zama sau ɗaya.
Yawwa.
Sau biyu ya faɗi sunansa.
So scene ɗin da ya bani wahala, do dai gaskiya suna sanin sukan suna ɗan wahala, amma dai wanda ya bani wahala akwai inda muka taho lokacin da ita Hajiya Nafisa ta taho da tawagar ta, ni ma na zo da tawaga ta. Wannan scene ɗin kwana 2 muka yi saboda wahalar sa, sai da muka kwana 2 muna ɗaukar sa.
Koya ba.
Kaga kenan YouTube ba abu ne na kawai kowa ni ma bari na yi ba.
Yawa,
Kowa musamman wannan gaba ta ka za ta iya sa mai saurari uzurin cewa a ce za a mai da shi awa 1 wahala ne.
Yawa,
Minti 20, 20 sha Wahala ma ake sha, ina kuma ga
20, 20. In mai kallo ma ya lura yanzu mun kai shi 27 da 8, wataran har 29 ma yana kaiwa. So shi sa masu yawan complaint din cewa lokaci yana kaɗan, aikin ne akwai wahala. Saboda wallahi wannan sin ɗin kwana 2 muke muna ɗaukar sa. Sai da muka yi wuni 2 muna ɗaukar sa wallahi kenan. To gaskiya dan ba mu wahala. Amma tun da dai aikin mu ne ko kwana 10 ne za mu ɗauka ba matsala. Za mu yi domin mu yi ma mutane abin da suke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To bari mu je ga layin. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Barka da aiki Ata.
Yawa.
An tashi lafiya.
Mama, barka da shigowa.
Ce yau mun yi babban kamu maman karkacin da shi kin kwana 2 baki bugo waya ba sai yau.
Da mai fim ɗin Izzar So.
Eh.
Allah ya ƙara masa inganci, ya ƙara masa gaskiya akan jin.
Amin.
Amin mama.
Yawwa, don fim ɗinsa gaskiya mai faɗakarwa ne, mai amfani ne wallahi. Sosai an amfani da shi. Ya riƙe gaskiya da amana, ya daɗa jajirta a kai. Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
To mama, muna godiya. Bari mu je ga layin 'yan uwa maza. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, to alhamdulillah, da farko ina ma shi kansa jarumi Lawan Ahmad barka da shigowa shirin da kuma darakta kamar yan alƙali. Sannan ni tambaya guda da zan yi ma jarumi Lawan Ahmad, kamar misali fim ɗin Izzar So, kusan a jigon ko kuma sunan fim ɗin Izzar So, to amma mutane masu kallo har yanzu ba su ga an fara tsagwaron soyayya ba, kasancewa suka yi cikin labarin Izzar So, shin zuwa wanne lokaci ne za a fara soyayya a cikin Izzar So? Wannan ita tambaya ta mutaka daga nan Shawu, ƙaramar hukuma ta kai. Allah ne da su gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To, dalilin sa wannan fim ɗin Izzar So, ka san mu Hausawa muna da wani abu irin in aka ce kaza kaza ko kaza kaza. Yau in aka ce ana yayin shadda mai ruwa kaza, za ga kowa ya ɗauka yana sakawa. Ko ana yayin mota kaza, ko ana yayin mashin kaza, ko ana yayin kaza. Dalilin da yasa muka sa masa Izzar So saboda me? Mun san cewa mutane Hausawa da yan uwa kowa yana son wannan kalma ta so. Shi yasa muka saka ma wannan fim ɗin Izzar So, ba wai dan ba za a yi soyayya a ciki ba. Amma in aka sa Izzar So ɗin, mutane za su tunanin su gama wace irin soyayya za a yi a ciki.
Za a yi a ciki.
To mun kuma duk da tunda abu ne mai dogon zango, ba a zo kan wurin ba, amma za su gani dai. To dalilin, amma wannan shine a mafi ƙarfin da ya sa muka sa ma wani, saboda mun san mutane cewa sun rija akan Dan shi sa kaga
Akan soyayya, soyayya. Ko ya so ya fito.
Shine yake tambaya ai wai yaushe za a fara so ɗin.
Kuma shi mai Eh, abu ne mai dogon zango. In ya ba hankali zai zo kan abin insha Allah. Zai
Haka ne. A wannan yake cewa assalamu alaikum, ina yi muku fatan alheri masu gabatar da shirin. Ina yi wa Lawan Ahmad barka da zuwa Rahama Rediyo karo na farko, kuma gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Izzar So, duk da dama Lawan Ahmad a wannan fim duk da dama Lawan Ahmad jarumi na ne, amma a wannan fim ya ƙara sa kima da soyayya a zuciyar masoyansa, musamman yadda wannan fim yake nuna ƙarfi da muhimmancin riƙe gaskiya da amana. Allah ya ƙara ɗaukaka. Sannan ta ce sannan shi ma Darakto Kamal ine masa fatan alkhairi, kasancewar wancan karo na samu nasarar samun tiket ɗin kallon fim ɗin Sarkin Ɓarayi, duk da ban samu na je na kalla ba, amma alhamdulillahi sai kuma na ji sanarwar za su ɗora mana shi a YouTube, kuma na je na kalla jiya ƙarfe 9 na dare, kuma da alama wannan shiri zai amsa sunansa don jaruman kowa ya yi ƙoƙari ya kare role ɗinsa. Gaskiya sun burge ni, kuma zan ci gaba da bibiyar wannan shiri insha Allah. Allah ya mai da ku gida lafiya. Sako daga Fatima Zara, Sakatare Janar Rahama Fans.
Ta ce kuma a gaishe mata da Karima.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tana yin ta sosai.
Eh, tana yin ta sosai.
Za ta ji insha
Kwarai da gaske.
Iya wuya ba?
Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, barka da aiki. Shin menene ya ja hankalinsa ya kama fim mai dogon zango? Daga Munir Isyaku Limawa Kumbotso ne.
To, alhamdulillah, duniya ma yanzu ta riga ta canza ita kanta fina-finai na duniya ma yanzu, industry na duniya ma yanzu.
Ba abin da suke in ba series ɗin ba. In yana kallo, in tana kamar mace ce ko?
Mace ce.
In tana kallo.
Ai,
Namiji ne.
Namiji ne ko?
Namiji ne.
So in suna kallo za su ga kamar Indian films, kamar American films yanzu sun fi ta'allaka akan series, haka ne ko da? To series ɗin yanzu zamani ne ya zo da shi yanda a tunda haka ya zo, mu ma kuma dole haka za mu yi. Yauwa, to shine kawai dalili, ba wani abu ba.
Dan ka san ƙari ma akan wannan, shi kansa fim ɗin sinima na Turawa da Indiyawa za a ga an yi part 1, an yi 2, an yi 3. Kaga kamar Tiger Zinda Hai. Ai kaga akwai na farkon sa, to yanzu za a yi na uku ma.
Za a yi na uku, Duka da
Eh, akwai Krish, duk haka haka. Wahalar tallace ta sa.
Gaskiya ne.
Jiya ma na ga Houseful 4.
Na haka Izzar So za ka iya guda 200 ko 100.
Jiya ma na ga Houseful 4 sun yi, shi ma sun yi
To duk haka duniya.
To bari mu ɗauki waya. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yau barka.
Wasu fina-finan an yi su kana zaune ma sai ka ji kunya kai wallahi, amma gaskiya fim ɗin nan ya bada ma'ana. Allah sa a dinga bada ma'ana fina-finan irin wannan zango a wajen da lafiya.
To muna godiya, Zainab. To bari mu ɗauki layin ɗan uwa maza. Hello, salamu alaikum. To wannan layi. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To dai ina ji wannan layin bai shirya ba.
Mu duba wasu daga cikin saƙonni.
Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama Maryam da Malam Ibrahim Musa Kallon Jira ne a kullum.
To Musa, kullum sai ka karya mana doka.
To, muna godiya.
Musa, kana Wannan yake cewa assalamu Male da yayi Dini da kuma Hajiya Maryam, fatan alkhairi gare ki, fatan alkhairi ga shi babban bako.
Mu je ga mai saƙo na gaba.
Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da nishaɗantar da mu da faɗakarwa. Sako daga Abu Yahuza ɗan sandan gobe, muna godiya. Wannan kuma take cewa ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa, Allah ya mai da su gida lafiya. Muna godiya. Sai wannan take cewa assalam ya yi Dini, barkanku da wannan lokaci, ina yi wa manyan baƙi fatan alkhairi. Tambaya ta ga Lawan Ahmed ita ce, shin wani scene ne ya fi burge shi a cikin shirin Izzar So? Sannan idan Hajiya Nafisa tana ci masa mutunci, ya yake ji a ransa? Sako daga Salisu Ahmad Tijjani daga Na'ibawa, ku tashi lafiya.
To, scene ɗin da ya burge ni gaskiya, wanda shine kusan asalin Allah ya samu abin albarka, shine scene 1. Ina jin scene 1 inda ta shigo ɗin nan, kowa ya tashi ya gaishe ta, ni na tashi in gaishe ta. To tun daga nan aka ɗora ɗan ba Allah ya samu abin albarka. To na fi son wannan scene ɗin saboda gaskiya shine dalilin ma karɓa ai hamayya.
Shine dalilin hamayya.
Daga nan aka gina hamayya tsakanina da ita. To gaskiya ina son wannan scene ɗin sosai, amma akwai sinasinai da dama waɗanda nake so, amma dai gaskiya na fi son wannan saboda shine ya ƙulla ita wannan tsama tsakanina da ita har abin ya kawo yanzu.
Wato kuma wata sata amsa ce ga masu son su fara directing ko kuma shirya ya zamto cewa scene ɗin farko ya ɗauki hankali.
ko irin shirin Ya ɗauki hankali.
Ya ɗauki hankali.
In dai scene ɗin farko ya ɗauki hankali, to Allah ya taimaka kuma sai ka ga abin ya yi.
to za a Haka yake. Wannan yake cewa assalam ya yi Ja'oji da Male da Maryam, fatan alkhairi ga manyan baki. Tambaya ta ga Kamal S Alkali shine, da fim mai dogon zango da gajere, wanne ya fi jin daɗinsa? Allah ya mai da ku gida lafiya. Sako daga Habibu Cece Giginyu, Cece on top.
To ai tunda muka zauna ake faɗar wahalar mai dogon zango, wanda shi mai gajeren zango ma za ga kana yi wani lokacin ko da wahalar washe gari za ga ta canja, kana ɗan nishaɗi, ka san ranar da za ka gama. Wannan shine dalili.
Ba shi wannan ka ai ba ranar
Ba shi sa nake so ku tara wa mutane da yawa sai ku yi hutu.
Wanda yake cewa assalamu alaikum, ina yi wa manyan baƙi tare da masu gabatar da wannan shiri mai albarka fatan alkhairi tare da fatan samun nasara a rayuwarsu. Gaskiya muna jin daɗin wannan series ɗin Izzar So sosai. Allah ya ƙara basira Oga Ja'oji tare da Male, a tashi lafiya, daga Zainab Kwalli. Sai kuma wannan saƙo yake cewa assalamu alaikum, barkanku da aiki, ina yi wa jarumi na barka da zuwa, wato Lawan Ahmad Umar Hashim. Tambaya ta gare shi, shin da gaske shi ɗan Malam Ahmad Suleiman ne?
Gaskiya yana burge ni, musamman in yana maida wa Hajiya Nafisa magana ta cikin ilimi, kuma muna ilmantuwa sosai. Allah ya ƙara basira. Gaskiya yana burge ni, musamman inda ya ce Hajiya Nafisa Jani Talau.
Dama na san na za ta faɗa.
A miƙa wa gaisuwa ta wajen Nana dan Allah.
Za su
Darakta, ina yi maka fatan alheri daga Zinariya Ya Kasai. Gaskiya Izzar So ya yi a rayuwa.
To alhamdulillahi, Malam Ahmad Ibrahim Suleiman kawuna ne, kuma shi ya ɗauko ni da mahaifiyata da shi a cikinsu ɗaya. Sannan shi ya ɗauko ni tun ina ƙarami daga garin Bakori a jihar Katsina ya kawo ni Kano. Na yi karatu na tun daga primary zuwa secondary aji uku a Bakori, sai ya ɗauko ni ya min transfer ya dawo da ni Kano. Na zauna gurin shi na ci gaba da SS1 zuwa aji shida a makarantar Sharaɗa a Kano kenan. So a wurin shi na ƙarasa karatu na, kuma na yi karatun addini a wurinsa, sannan kuma na tafi a FCE, na yi diploma in public admin a nan FCE ta Kano kenan. Daga nan sai na fara harkar fina-finai. Gaskiya shine babana wanda nake biyarin da shi, dan Ahmad ɗin da nake yi shine wanda sunan asalin babana Yahaya. Amma shi saboda karar da ya mun ya ɗauko ni ya kawo ni wurin shi, sai na masa kara na sa Ahmad ɗin, shine Lawan Ahmad ɗin da ake kira da shi. To Malam Ahmad ɗin shine wannan karar wanda har yanzu a gurinsa nake, kuma da duk komai tare muke yi da sauransu. Ya ɗauke ni kamar shi ya haife ni. Eh, to a wurinsa nake kuma a wurinsa na taso, saboda haka shine Ahmad ɗin da nake biyarin. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin ya rabbi.
To ga wani saƙo yake cewa, "Assalamu alaikum, barkanku da aiki. Tambaya ta ga manyan baƙi ita ce, me zai hana su haɗa kai da gwamnati don ganin an bunƙasa harkar fim? Akwai sinimu waɗanda muna da su a shekarun baya, amma yanzu sun daina aiki kuma suna nan ba a komai da su. To ina ganin ya kamata ku haɗa kai da gwamnati don ganin an gyara waɗannan sinemu su ci gaba da aiki da kuma gina wasu. Insha Allahu in dai aka yi hakan, ina ganin za a ƙara samun ci gaba a harkar fim." Saƙo ne daga Musa Rafin Kuka.
To, wannan akwai yunƙuri da aka yi kala-kala. Sinimin ba duka ne na gwamnati ba. Kamar yadda kake tunani, akwai ta Ƙofar Wambai, wato ya sunanta, Oriya ko?
Eh, Oriya.
Akwai ta Eldorado misali, mun tuntuɓa kwanaki, ina da zanen sinima ta zamani wadda wannan ɗin gyararraki take buƙata ta zama ta zamani. To amma tunda ba ta gwamnati ba ce, me na gwamnati a ciki, me za ta ce, me za ta yi na sa baki? Tallafi ne da kuma shiga tsakani. Cewar eh, mun lamunce, mu mun ji mun gani mu gwamnati. Shi kuma mai gurin ya yadda da wannan tsarin, koko ya fi haƙura da ganin gwara shi kaɗai ya ci gaba da yi, bai san zamani ya zo da cewar zuba hannun jari shine magana ba. Wasu fili ne gurin su, wani ginin gurin, wasu kuma iya sikirin ɗin projector ɗin su ne nasu. Don haka haɗaka ce, kamar yadda ake ta cewa a haɗe kai ɗin, haɗaka ce take yin kowane kasuwanci a yanzu. Wannan shine wahalar da take cikin wannan ƙalubalen, amma dai ana ta bibiya kuma ana fatan wataran za a yi.
Dini, ina ganin saƙonnin fa ba za su ƙare.
Wallahi saƙonni ba su ƙare ba. Dan ni ma duba nake wanda suka turo saƙo. Wani ce gaskiya ba a taɓa samun fim wanda jama'a suke so ba kamar Izzar So. Allah ya ƙara basira. Sako daga Hassan Muhammad daga garin Bagwai. Wannan ma ya ce dan Allah Lawan Ahmad ya bani lambar sa, ni tsohon masoyinsa ne. Sako daga Hassan Muhammad Bagwai. Wannan ya ce ya Dini muna tare. Umar Hashim, fatan alkhairi, gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son kallon fim ɗin Izzar So, saboda nuna addinin musulunci ya fi kowanne. Sako daga Muhammad Ino Shado Ƙofar Waika, ɗaya daga cikin 'yan biyar. To sakonnin ba za su ƙare ba, kuma gashi lokaci ya riga yi.
Mana.
Kusan mu daga ɓangaren mu rabin tambayoyin da muka shirya ba ma mu yi su ba.
Wani ba gaskiya.
Shi daga ɓangaren sa, tunda shi ma na fuskanci ɗan jarida ne mai surutu, rabin abin da yake so ya amayar da shi bai amayar ba. Kamal S Alƙali rabin abin da yake son ya amayar.
Ƙwarai da gaske.
Daman shi ma daman ɗan jarida ne.
Ai shi dama bai ce komai ba ma.
A'a, daman shi ma ɗan jarida ne, tare da shi muka aikin jarida a Jami'ar Bayero.
Haka ne.
Duk abin ɗaya ne. To duk abin da suke so za su isar, ba su isar ba saboda yanayi na lokaci.
Haka ne.
Gaskiya.
Ba mu taɓa bugun zuciya ba.
Ba mu taɓa Igiyar So ba.
So ba.
Ba mu taɓa kuma Wacece ba. Banda su ga sunan dai da yawa.
Ita kanta masana'antar
Ita kanta masana'antar ba mu taɓa ba. Sannan ba mu kalli yanzu ya yake fama da ragowar daraktoci da suke ƙoƙarin gayyato shi fina-finansu bayan kuma an cinye ya cinye lokacinsa gaba ɗaya a series film.
Zai sa shi a ciki bayan wanda yake ya cinye lokacinsa.
Ya yake haɗa abubuwa guda biyu? Akwai tambayoyin masu ma'ana waɗanda in an yi za a san cewa masu kallo za su san cewa harkar fim ba harka ce mai sauƙi ba, harka ce mai wahala, amma kai madarar wahala ake tacewa kawai a baka ka kalla.
Kawai a baka.
Kana zaune.
Ni kamar ya taɓa gutsura min wasu burukansa akan da yake na al'umma ma gaba ɗaya wanda za mu iya jin.
Yau daman ai abin da muke so mu ji sakonsa na ƙarshe kafin yau kuma masu saurari alkawarin sati mai zuwa.
Kafin kuma
Insha Allah muna da, ba za mu buɗe ba, amma dai akwai yunkuri na wanda insha Allah al'umma za su ƙaru ko kuma za su ƙaru da wani abu.
Kuma da
Akwai foundation da muke so in Allah don buɗe na Lawan Ahmad Foundation, wanda in Allah da al'umma za su ƙaru daga kowane wuri suke ta dalilin wannan foundation ɗin, dalilin kuma Izzar So. Wannan tagomashi ne da kuma albarkacin Izzar So da Allah ya sa masa albarka.
Sai ya jawo wani tagomashi.
Wannan shine Payback kenan.
Muna da niyya.
Payback to society.
Payback to society.
Wato silar Izzar So akwai wata gidauniya da za ka fitar wadda za a taimaka, za a
Insha Allah tallafa ma mutane
Za a dinga
musamman marayu da marasa
Allah ya yarda.
Gajiyayyu.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Abin daɗin abin alkhairi ke in ka yi shi da kyakkyawan niyya to zai jawo ma abubuwa fiye da yadda kake tsammani.
Niyya sai- Ƙwarai kuwa.
Iya masoyan da aka tara yanzu da a ce akwai wata na'ura wadda za ta tantance masoyan da aka samu sanadiyar wannan Izzar So, sai a yi mamaki.
Ba za su
Ƙwarai kam.
To alhamdulillah, muna ƙara mu ma baka kalamai na ƙwarin gwiwa a ci gaba da yi, yan baya su yi koyi, kuma Allah Ubangiji ya kawo ci gaba da haɗin kai musamman a wannan masana'antar ta shirya fina-finan Hausa domin a ci gaba da ilimantarwa, faɗakarwa, nishaɗantar da al'umma kamar yadda mu ma muke a nan Rahama Radio. Kamal S. Alƙali, sarkin barayi amma darakta.
So, ɗan gajeren albishir ne.
To ban sani ba me saƙonka?
A ci gaba da bibiyar mu, ni kuma ƙudurin da na shine za mu ringa haskawa mutane hanyar fasahohin zamani yadda ba za a bar mu a baya ba. Ta silar ɓangaren karatun addini da na boko da ma'amala da waya, tunda komai ya dawo kan waya.
Gaskiya ne.
Farko farkon shirin na yi bayani akan yadda zaka alakanta layinka da katin ɗan ƙasa, wanda duk gidajen rediyon nan irin ku Rahama wanda ake rahamar ga al'umma ɗin ce kuna tallatawa, wanda za mu taya ku ta irin wannan yadda ba za a bar arewacin Najeriya a baya ba ta sigar fina-finai da kuma social media.
Masha Allah. To Lawan, ban sani ba, ba kai masu saurari albishir ba sati mai zuwa.
Eh, gaskiya kam.
Ai gobe ne sati mai zuwa. Gobe ne Lahadi ai.
Eh, sati Asabar.
Asabar mai zuwa.
Asabar mai zuwa.
Asabar mai zuwa.
Oh, ta zuwan ka dawowa.
Ok, na zuwa nan? Eh, insha Allah. Ya. Muna aiki lokaci.
Allah.
A Kano ne?
A Kano ne.
To, ai awa ɗaya.
Eh, to amma To
Zan ɗauko ka in mai da kai.
Shi kenan.
It's okay, ba matsala insha Allah.
To dukkanin wanda bai samu sukunin yin tambaya ba, ina ganin dama ce ya adana ta, ya ajiye ta, ya killace ta. Idan Allah ya sa sati mai zuwa da kuma kwantan saƙonni da ba mu duba ba.
Wanda ma ba a karanta tasu ba.
Duk ga
Insha Allahu za mu duba.
So ina so in ƙara jawo hankalin mutane masu kallon a Izzar So da su je su ci gaba. Ka san an ce mai talle shi ke da riba. Su je su ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV.
Gaskiya ne.
Mai adadin subscriber 340,000 ina jin yanzu ta kai haka. Domin ci gaba da kallon Izzar So a cikin wannan Saboda a danna ƙararrawa, saboda akwai wasu wanda suke buɗe tashoshi na bogi su sa hoto na kuma
Kuma a danna ƙararrawa.
Sai gashi.
mutane zai an je an ba su bane.
Amma Izzar So suna rubuta.
Ba har su rubuta Izzar So da sauransu.
To shi yasa tun yanzu na kan da garki. Sarkin Barayi a Kani 24 TV, Kani 24 ba Kamal Films International.
Sai sun buɗe ba.
Tana da nata daban.
Sai sun yi.
Da ka zo neman Sarkin Barayi suka danna Kani 24 TV.
Za mu yi aya kan kalubalen da kake sa
Yawa, to saboda haka suna budewa sai su saka, ba su ma suke saka, wasu ma akwai wanda suke su ɗauki fim din ma naka saka, wanda hakan ya saba ma shari'a, ba daidai ba ne, tunda muna da copyright. Idan muka ce za mu je mu kai mutum a bi mana haƙƙin mu, za a iya bi mana haƙƙin mu, to amma ba haka muke so ba. Kawai dai mun fi so mutum ya bari ya je ya nemi nasa, ya je ya create
Nasa.
Shi ma ya tunani.
abin sa ya je ya saka. Amma Bakori TV mai adadin subscriber 340,000 shine asalin Bakori TV. In ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, a nan zaka ci gaba da kallon Izzar So insha Allah.
To a ƙarshe ka san ka kusa shiga cikin YouTube manya a Najeriya guda 50. Saboda jiya da daddare na duba guda 50 manyan YouTube a Najeriya. Ta ƙarshen ita ce mai subscriber 380,000.
To kaga da ka ana shiga za a gaba ko Allah ya
Ana haura, za a shiga, gaskiya ne.
Masha Allah.
So mun gode, sannan ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ban mu tare, Allah ya bar zumunci. Kuma ina son ƙara kira ga masu kallon mu, mu ajizai ne mu, za mu iya yin kuskure to na ɓangare. In an ga mun yi kuskure, akwai hanyoyi ta hanyar waya ko ta hanyar texts ko ta hanyar social media mu, a yi ƙoƙarin faɗakar da mu cewa wuri kaza mun yi kuskure. Idan kuma mun yi daidai, to muna so a ƙara mana ƙwarin gwiwa domin gobe mu ƙara yin. Allah ne shi kaɗai ke yin daidai, to amma dai in mun kamanta daidai din, a ƙara mana ƙwarin gwiwa, a haska mana cewa wuri kaza kun yi daidai, domin mu ƙara jin ƙwarin gwiwa, domin duk abin da muke yi don masu kallon mu muke yi. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi da bibiya kuma da kallon abubuwan da kuke mana.
Shi wancan mai neman lambar waya za mu yi da shi.
Amin ya
Wannan lambar za mu yi magana daga baya.
To ai tunda zai ƙara dawowa sati mai zuwa ba damuwa.
Insha Allah.
Masha Allah.
To masu saurare, duba da yanayi na lokaci, muna godiya matuƙa. Godiya ta farko ga Kamal S. Alkali, darakta, bisa ƙoƙarin da yake da kuma shi ma na ganin ya ba da tasa gudunmuwar, musamman gurin ci gaban wannan gida, musamman gurin ci gaban wannan shiri wanda kai tsaye muka ware mako guda, musamman duk ranar Asabar ta zama zango ne na daga masana'antar shirin fina-finan Hausa, musamman wanda yake ba mu gudunmawa. Muna godiya. Lawan Ahmad Umar Hashim, akawunta, muna godiya kai ma bisa lokaci da ya ci a ce ana location yanzu, amma ga gara a shigo domin ko ba komai a gaisa, a zumunci da masoya. Muna godiya da fatan Allah kai mu sati mai zuwa inda za mu ɗora. Maryam Haruna Isa, muna godiya matuƙa bisa gudunmuwar ki cikin wannan shiri. Ibrahim Mali da Kalla mai nama, kai ma muna godiya. Ni da nake mashirin shirin, Zaradin Manaja Hauji, nake muku fatan alkhairi da fatan za ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah, inda za ku ji mun ɗora. Ranar Juma'a kuma za ku ji mu shi ma da wani sabon salo, musamman cikin wannan shiri na Taɓa Ka Lashe. Nake cewa mun bar ku